Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha.
Rundunar 'yan sanda ta cafke ɓarayin motoci da masu satar dabbobi. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zinder a jamhuriyar Nijar ta samu nasarar cafke wasu gungun masu aikata laifuka da suka shahara wajen satar motocin jama'a da kuma satar dabbobi a yankunan karkara. A cewar bayanan da kakakin rundunar ya fitar, an kammala wannan samame ne bayan dogon bincike da sa ido tare da taimakon bayanan sirri daga mazauna yankin. An kama mutanen ne da wasu motoci da dabbobi da ake zargin sun sace su a jihohi daban-daban na ƙasar. Hakanan rundunar ta bayyana cewa wasu daga cikin mutanen da aka kama sun daɗe suna wannan aika-aikar, kuma an shafe watanni ana biye da su kafin cafke su. Tuni dai an fara bincike a hukumance, kuma za a gurfanar da su gaban kotu bayan kammala takardun tuhuma. Kwamishinan 'yan sanda ya yaba da goyon bayan al'umma tare da ƙarfafa su da su ci gaba da ba da haɗin kai ga jami'an tsaro. Ya kuma jaddada cewa rundunar 'yan sanda a Zinder na ɗaukar matakan ƙarfafa tsaro da hana ayyukan ta'addanci da fashi da makami, musamman a yankunan karkara. Wannan mataki ya kasance wani babban ci gaba a yunkurin da hukumomin tsaro ke yi na tabbatar da zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin al'umma a jihar Zinder da ma faɗin ƙasar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.